Lalle alƙawuran da gwamnati ta ɗauka ma 'yan kasuwa bisa ga kayayyaki waɗanda aka rage ma duwan a hali yanzu ya shahi mai, fulawa da sukari. Wayannan abubuwa guda uku su ne aka rage ma kuɗin duwan. Sannan abin da ya shahi kaya waɗanda aka aiki da su cikin kamfuna, ma'ana industry, su ma na an kawo musu ragowa daga kashi 80 zuwa kashi 50. Kenan a taƙaice ga abubuwan da gwamnati ta rage ma farashin duwan cikin wannan tafiya don saboda ta ka sauƙi a cikin wannan abin da yake kai yana kawo bisa tsawon farashi wanda yake na duniya ne gabaki ɗaya.
To game da wannan harajin da gwamnatin ke cewa ta cire wa 'yan kasuwa domin samar da sauƙi, yaushe ne za a fara amfani da wannan tsari na cire haraji?
Abin da nake son mutane su gane, lalle gwamnati mun kai mata kuka kuma ta karɓi wannan koke-koke na 'yan kasuwa, kuma ita ma ta yi wannan sauƙi ne don saboda talakawa su gani a ƙar. Amma abin da nake son mutane su gane, kamar tsawon farashi na kayayyaki waɗanda suke ana saida su a halin yanzu bisa kasuwa ya sami asali ne ga can ƙasashe inda aka yi wa komanda, ma'ana inda aka sayo ƙasa, inda aka sayo wannan kayayyaki waɗanda ake na ana saidawa. Kenan kasancewa gwamnati ta kawo rangwame ita ma wajen ɓangaren duwan ba zai sawa farashi ya komo inda yake nan ba, tunda yanda 'yan kasuwa suka sayo a halin yanzu ba ɗaya na bar farashin da suka sayowa can baya. Amma za a kawo sauƙi kuma insha Allahu a matsayinmu na 'yan kasuwa za mu bi sau da kafa kuma za mu yi bakin ƙoƙarinmu.
Ɓangarorin da aka bayyana cewa za a cire wa harajin, an tantance waɗanda ake ganin cewa su ne jama'a suka fi buƙata, saboda haka za a cire musu haraji, ko kuwa saboda su ne suka fi fuskantar hauhawar farashi a kasuwa?
Lalle in ka ɗauka ɓangarorin abubuwan da mutane sun kafi buƙata su ne surtu a halin yanzu wata wanda ke fuskanto mu, wata mai alfarma, watan azumi, shine abin da ya shahi sukari da fulawa, ɓangaren biredi da abubuwan da aka sarrafa da ita wannan fulawa da mai, su ne waɗanda mutane sun kafi amfani da su. Amma in ka diba akwai ɓangaren shinkafa, ita ma an kawo wani ƙoƙari nan cikin tafiya shigowa da shinkafa, tunda akwai matsaloli da 'yan kasuwa ke fuskanta musamman a cikin koridor kin Benin ko kuma cikin koridor kin Ghana ko Lome, waɗanda in bato ya zaka sai ya ɗauki jinkiri mai yawa. In akwai wani bato wanda yake MP region, sai a jaye wannan bato na 'yan kasuwa namu wanda ke ɗauke da hajan waɗanda ke buƙatar a shigo da shi na shinkafa. A halin yanzu gwamnati ya tashi tsaye ya yi rigilekin wannan matsala, kenan kaya suna zakuwa akai akai kuma ba za su ƙara samu wannan. Sannan Premier Minister shi da kai ya ce a ci gaba da tattaunawa, shi zai sawa sami solution bisa gare shi.
To baya ga ita gwamnati ta ɗauki wannan mataki, muke tabbatar da cewa ku kuma 'yan kasuwar za ku samar da sauƙin?
Lalle wannan ragowa da aka yi, su ma waɗanda suke da tayan ko kuma ƙananan 'yan kasuwa, in mayya grossist sun rage, ya kamata a ce su ma sun rage, sun kawo gudunmuwarsu kuma saboda aga kowa ya cika alƙawarin da nashi ɓangare abin da aka ɗauka wajen gwamnati wajen raguwar da yi, aga talaka ya gani a kar.